Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Tima Yola rasuwa, jaruma a masana'antar Kannywood, kuma ɗaya daga cikin jarumai na kamfanin Northern Hausa Singers and Film Production, wato kundin muryar mawaƙan Hausa. Ta rasu ne jim kaɗan bayan kammala wannan aiki na Dangi na zango na biyu. Tima Yola ta rasu bayan takaitacciyar rashin lafiya. Muna yi wa ahalinta ta'aziyya na rashinta. Sannan wannan ta'aziyya muna fata da roƙo ga duk wanda ya kalli wannan ta'aziyya da ya mata addu'a da fatan cikawa da imani, ita da dukkanin sauran al'ummar musulmin duniya baki ɗaya. Wannan ta'aziyya ta zo daga kamfanin shirya fina-finai na Northern Hausa Singers and Film Production.
Albashirin kuma abota harkar noma, abin nema ya samu. Muna farin cikin gabatar muku da MJD Global Concept Limited. MJD Global Concept Limited shahararren kamfani ne da ya kware wajen kawo muku manya da ƙananan injinan sauƙa ayyukan gona da sauran nau'ikan injinan gudanar da ayyukanku na yau da kullum. Muna da tantan wato tractor, akwai combine harvester da power tiller. A MJD Global Concept Limited za ku samu solar water pump da rice mill da kuma distorter. Muna da rice reaper da thresher da kuma planter. Akwai grinding machine da hammer mill da dai sauransu. MJD Global Concept Limited muna nan a gini mai lamba 10 kan titin zuwa Kiyawa, daura da sakatariyar gwamnatin tarayya da ke garin Dutse a jihar Jigawan tarayyar Najeriya. Za ku iya tuntuɓar MJD Global Concept Limited a lambobin waya kamar haka: 08031512611 ko kuma 07044446474. Sai kun zo.
A cikin dangina wani ɓangare zan nema? Ina cigiyar su na mahaifiya zai samu koko na ɓangaren abana? Ina dangina, ni yau ina dangina? A gidan da na taso na yi zaton nawa ne guna. Tun ina tatata ba na ganin su umma da abba. Kuma wanda ya rainan an nushe nuwa ne guna. Ashe ɓoye mu komai akai ne, wayo Allah. Daga ƙarshe sai bayan na girma wai aka ce min na nemi iyaye, shi baya cikin dangina. Kuma gashi masoya na sun zo biɗar dangina. Tsinto ni suka yi wai bana cikin danginsu. Yau na shiga ruɗani da yawa, ina dangina, wai ina dangina, dan Allah ina dangina? Mu daina mugunta ko mugun hali dangina. Mu daina mugunta, in ma ka yi ƙarshe kuka za ka yi.
Daina a nan gidan kuma wallahi ba zan ɗebo ruwan ba. Ba zan ɗebo ba.
A cikin dangina wani ɓangare zan nema?
A duk lokacin da nake duba takardun makarantata irin haka, kuma na tuna da rayuwar makarantata, sai baƙin ciki ya yi wa zuciyata katutu. Gaba ɗaya sai na ji zuciyata na ƙoƙarin fara yin da na sani game da wannan karatu da na yi, ba don komai ba sai don ina baƙin cikin ɗan uwana na jini, uwa ɗaya uba ɗaya. Yana da iko na samun min aiki musamman a kamfanin da yake, amma yaƙi tun mahaifanmu suna mita har ma sun haƙura. Kai co da ɗan uwa irin Ahmad wanda baya buƙatar ganin ci gaban danginsa.
Idan raina ya ɓaci, sai in ci kamar in cinna wa takardun nan wuta, ko kuma na sayar da su ga mahauta masu yin tsire ko kuma kifi. Allah dai ya wadaran naka ya lalace.
Mu daina mugunta ko mugun hali dangina. Mu daina mugunta, in ma ka yi ƙarshe kuka za ka yi.
Kai kenan wanke-wanke a gida. Kullum sai ka yi wannan wanke-wanke. Ni wallahi na gaji da wannan wanke-wanke.
Lantana, ni uwarki in sa ki mun wanke-wanke. Ki zo ki ta wurga mun kwanuka yanda kika ga dama, Lantana. Idan baki wanke mun kwanukan ba, uban wa zan sa ya mun wanke-wanken? Na ce uban wa zan sa ya mun? Ke ba wanke-wanke ba, wata rana har sussuka sai kin yi.
Masussuka fa.
Sussuka fa. Lantana, idan baki koyi aikin a nan gidan iyayenki ba, ban koya miki ba, idan kika yi auren uban wa zai je ya miki?
Caɓɗijan. Ai ko wallahi sai dai ya samo min mai aiki.
Lallai ka, yaro man kaza. To ai wata rana har sussuka sai kin yi.
Caɓɗi. Ashe wallahi za mu da kukuwa.
Dawa.
Da shi mijin.
Ubangiji Allah ya shirye ki, Lantana. Ki maza ki haɗa mun wanke-wanken nan, ki zo ki shirin zuwa Islamiyya.
Umma, makaranta.
Makaranta fa.
Caɓɗi. Ai wallahi tunda mai raƙawata ta aka sace ta ko wallahi na daina zuwa makaranta.
Ai ko zuwa makaranta kaman kin je kin gama, yanzu aka fara. Maza ki gama wanke-wanken nan, ki shirya ki shirin makaranta ki tafi.
To sai dai in ki goya ni ko a bayan ki ki kai ni makaranta.
Lantana, in goya ki a bayana, so kike in rukurkushe a ƙasa? Ina fama da ciwon ƙafa dama? Ha, ai ba zai saɓu ba. Cizon da kika yi mun ma ya ishe ni, don har yanzu ina jin raɗaɗin cizon da kika yi mun.
Umma. Kin sha cizon gardiya, ashe kin ji zafi.
Lantana. Ni uwarki, ki samu hannuna ki gantsaran cizo, amma ki zauna nan kina ƙeƙata min dariya, Lantana. Ubangiji Allah ya shirye ki. Duk abin da zaki ki ni dai ki gama mun wanke wanke, kuma makaranta zuwa zaki.
A cikin dangina wani ɓangare zan nema? Ina A cikin dangina wani ɓangare zan nema? Ina cikin da mahaifiya zai
To yaya, me za a siyo maka?
Baki ne. Baki ne.
Bani kuma na ga yau ba 9 ga wata ba, balle in ce ko albashi ne.
Na saba baki albashi a gida ne?
A'a.
To kamar yadda na gaya miki a farko, kyauta na baki. Dan na san ba za ki rasa wani abu da za ki sha na uzurin kanki ba.
To na gode sosai yaya, Allah ya saka da alkhairi. Na gode sosai.
Ina cigiyar su na mahaifiya zai samu koko na ɓangaren abana.
Jiki.
Tun ina tata ba na ganin su Umma da Abba. Kuma wanda ya rainan an nushe nuwa ne guna.
Ba zai yi fa mu ƙyale kuɗaɗen da muka yi nufin samu ba. Duk da kuɗaɗen ba sa hannun Alhaji Ahmad a yanzu, sun koma hannun matarsa.
Wace nasara kika yi hange? Sanin kanki ne fa labari ya same mu Alhaji Ahmad ya bar gari. Ba san ma inda ya tafi saboda takaici abin da matarsa ya masa.
Ina ruwanmu da Alhaji Ahmad? Amu yanzu lissafin ya riga ya sauka daga kan Alhaji Ahmad ya koma kan matarsa.
Kamar yaya?
Dole shirinmu da lissafinmu kanta zai koma.
Ban gane ba.
Alfasidi shi zai taimaka mana.
Waye kuma Alfasidi?
Wani shahararren Makwamashi ne.
Kuma kina hangen nasara? Kar fa mu je kura da shan bugu, gardi da ƙwace kuɗi.
Kar ki damu da hakan. Ba yau na fara aiki da shi, mun daɗe muna harkalla da shi. Don haka ba yi da matsala, ba yi da halin 'yan tsaki, wato cinyedu, ko kuma halin batacci. Ba ki da matsala da shi insha Allah.
To shikenan, yaushe za mu je wajen nasa?
Mu je kamar da yamma dai haka. Yanzu dai tashi mu je mu fara shiri.
A cikin dangina wani ɓangare zan nema? Ina cigiyar su na mahaifiya zai samu ko na ɓangaren.
Aiye yaraye iye nana ya garan ɗaɗa. Aiye yaraye iye nana ya garan ɗaɗa.
Saude. Na ce da Allah ba ki ga kuɗi na ba, na kuɗin da ɗan ajiye a nan gurin. Yau sarin kifi zani kuma na duba ban gansu ba. Ko kin canja musu guri?
Au, na san kana da kuɗi ne? Ka koma ɗaki ka je ka dubo inda ka aje kuɗinka. Aiye yaraye iye nana ya garan ɗaɗa.
Saude. Saude. Wallahi na duba ko ina ban gansu ba. Kin ga ƙarƙashin fulo. Haka haka tifan nan na ɗaga. Wallahi ban gansu. Ki ko ke kika abin nan?
Ban gane ba. Me kake nufi? Kana nufin ni na ɗauka ma kuɗinka kenan?
Ni fa ba ca ne fa ke fa kika ɗauka ba. Ca ne ko kin gansu?
To, idan ma baka yadda ba, ko kwakwanto kake, ka je wajen boka ko gurin malami. Ka je kai ya kulle maka cikin wanda ya sace maka kuɗinka.
A'udhu billahi. Allah ya kiyashe ni. Ubangiji shine mafi sani da faruwar komai. Kuma yana ji, yana gani, ba bacci yake ba. Ina roƙon Allah ya canza mu da mafi alkhairi. Sai na dawo.
In an ga dama, a dawo lafiya. In ba a ga dama ba ma, kar a dawo lafiya. Makaho yayi dare. Har ₦3,000 kullum ya zo ya dinga ce mun bashi da kuɗi. To Saude ce ta ɗauki wannan kuɗin. Wallahi. Kullum sai ya zo ya dinga ce mun ba cinikin kifi, ba cinikin kifi, ga kuɗaɗe.
You gain, you gain, you gain.
Kana nufin Yunusa Gaya Investment?
Eh tabbas, Yunusa Gaya Investment nake nufi.
To madalla, ba mu mu sha, domin wanda bai sani ba ya sani, wanda ya sani kuma ya ƙara sani.
Yunusa Gaya Investment gawurtaccen kamfani ne da ya shahara kuma ya sani musamman ga manoma masu neman arziki daga shuka.
Kamfanin tabbas ya ƙware wajen kawo muku manya da ƙananan injina, kama daga injinan ayyukan noma tushen arziki, injinan samar da wutar lantarki wato janareta, injinan hauro da ruwa da kuma na ban ruwa.
A Yunusa Gaya Investment muna da injina manya da matsakaita da kuma ƙanana samfura daban-daban masu ƙarko, juriya, aminci wanda zai zamo riba ga masayi.
Muna da power generator da power infinite series da dangoginsu.
Akwai Honda generator, Honda Power Tiller, muna da AMM gasoline generator da Power AVR, muna da Yamaha generator da kuma Yamaha motorcycle.
Bugu da ƙari za ku samu sufuraya da planta iri daban-daban masu ƙarko, inganci kuma a farashi mai sauƙi.
Ku dai kawai ku ziyarci ofishin Ugen wato Yunusa Gaya Investment da ke lamba 2 IB House, Zaria Road, Gyaɗi-Gyaɗi a birnin jihar Kano da ke arewacin tarayyar Najeriya.
Ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 08062293755 ko kuma 08059242170 ko kuma adireshinmu na yanar gizo yunusamuhammad477@gmail.com.
A Yunusa Gaya Investment, farin cikin ku shine namu.
Shahararren kamfanin nan naku, wato UIG Group of Companies, wanda suka kware wajen sayarwa da kuma yi muku oda na injinan amfanin gona ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ubala Ismail Gaya, su ne suke kawo muku injinan da suke sauwaƙe muku ayyukan amfanin gonakinku, kama daga kan tantan, ƙarama ko kuma babba. Ga kuma injin noma wanda zai nome muku ciyayin gonakinku ya kuma tara muku kunya duk a lokaci guda. Wannan inji ba shi da nauyi, goya shi ake a baya, ga kuma shakundum wanda zai muku dukkan abin da kuke so a gonakinku. Kama daga kan haro, huɗa, noma, tiri, an gama, kuma yana da sauƙin sarrafawa. Ba sai ka tura ba, sai dai kawai ka raka shi ka ga yadda yake taskala aiki. Aikin da shanu za su yi kwana 3 suna yi, cikin awanni ƙalilan zai gama. Daɗin daɗawa, za ka iya aza masa bodi ka hau kai taki ko kuma ɗebo amfanin gona. Wai wai wai, kun ga kenan ya zama shanu huta, ba batun aza musu garma ko kuma amalanke. Sabuwar fasahar noma domin kuma noma daga kamfanin UIG Group of Companies. Babban reshen mu na nan a lamba 8 Unity Road, Kanon Dabo, ko ku ziyarci ƙaramin reshen mu da ke kan kare opposite sabuwar BUK da ke kan titin Gwarzo, ko nambar waya 08033120075 ko 08096201749 ko kuma 08193039966 ko saƙon imel uigcompany@yahoo.com. Muna maraba da ku.
Wace magana ke ne?
Wallahi kuɗi nake so. Da su. Eh.
Kamar nawa?
50,000 ne, ba yawa.
Eh mana, wato 50,000 ɗin ba yawa.
Ko ba yawa mana.
To ban da ita.
Me?
Babu.
Kamar ya baka da kuɗi, amma dai ka san cewa na gaya maka za a yi bikin ƴar yayata, kuma ka san da maganar nan tsakani da Allah. Ni fa ake jira fa yanzu a dangi fa a fara ganin me na kawo. Sannan kowa i biyo bayana. Shine za ka yi min haka? In ya so ni in ji kunya, a tafi ana yi da ni na kasa?
Ba ni da kuɗi yanzu a gare ni. Sai da haka ba zan samu damar baki ba.
Aminu zuwa yanzu babu.
A cikin dangina wani ɓangare zan nema? Mu daina mugunta ko mugun hali dangina. Mu daina mugunta, in ma ka yi ƙarshe kuka za ka yi.
Assalamu alaikum. Anti Zara, ina wuni? Lafiya lau. Wallahi duk muna nan kalau. Ya wajen siyaye din? To alhamdulillah. A ina da lokaci mana, ina da lokaci. Musamman a ce kiranki Anti Zara zai hana in zo. To insha Allah zan zo. A su babba suna nan kalau.
Yanzu ma na fito ne da gida, zan je in siyo masa sukari zai sha kunu. To shikenan, nagode, sai na zo. Allah ya ƙara girma.
A cikin dangina wani ɓangare zan nema? Ina cigiyar su na mahaifiya zai samu ko na ɓangaren abana.
Akan me zaka tambaye ni abinci bayan ga Kausar nan? Akan me? A wanda dalili?
Da hurumin Kausar a cikin maganar abinci ne. Kinga, ba na son irin wannan magana kan na ƙara shi.
To ban girka ba. Da Hausa nake maka magana, ba da Indiyanci ba ko Larabci ko wani yare can da baka sani ba. Da yarenka na faɗa maka. So nake in bata dama ta ci gaba da kula da kai kamar yadda kake kula da ita fiye da ni matarka da aka yi mana ayyirri na yi tare.
Wace irin magana kike haka, Maimuna? Bayan kin san wace ce Kausar a gidan nan. Idan ban ci gaba da kyautata mata ba, ya za a yi mu ci gaba da ɓoye mata sirrinta?
Kaga, ni fa ban hana ka ba ka kula da ita, kuma ba zan taɓa hana ka ba. Yawwa, amma so nake in baka dama daga yau ɗin nan, ko kuma in ce daga yanzu, ta ci gaba da kula da kai. Yawwa, yadda ya dace.
Baby, ka san yadda nake son ka kuwa? Baby, ina son ka da yawa sosai, ba za ka gane yadda nake jin ka a raina ba.
Kina ji? Akwai wasu abubuwa guda biyu da nake dubawa. Kin san ita kalmar "ina son ka, ina son ka" da ake yawan faɗa, za ki ga guda ɗaya ce. Amma akwai sifofi da siga kala-kala da ake amfani da su. Ke idan kika tashi amfani da naki suna min daɗi sosai saboda ke kina amfani da duka wannan sigogin guda bakwai.
Ni zan cire hannuna domin na fuskanci cewa za ka iya aurenta a kowane lokaci ta zama kishiyata mu dinga gogayya da ita.
Wani irin furuci ne wannan? Ta ya zan aure ta? Idan har na fito mata da maganar aure, ai za ta iya gane ni ba ɗan uwanta ba ne. Domin dole zuwa gaba ta nemi ina danginta suke.
Sannan kuma ya rage ruwanka. Abinci ne nawa kaɗai na girka.
Mu daina mugunta ko mugun hali dangina. Mu daina mugunta, in ma ka yi ƙarshe kuka za ka yi.
Ina son ka sosai fiye da kaina. Ina matuwar son ka. Hello?
Hello, Kausar.
To.
Shigo ki dafa mai abinci yanzu.
Ok, to.
Ki nemi izini a wurin shi.
Wallahi yayi ne ya kira ni, zan je in yi masa girki saboda larurarsa, amma abin da zan dafa mishi ba wani mai wahala ba ne. Fatan za ka jira ni na gama na dawo.
Kina maganar jira. To ai duk lokacin da zaki ɗauka, yau fa lokacin na yau ɗin nan naki ne gaba ki daga safe har zuwa dare. In kin ce na jira ko yaushe ne zan iya jira. Kar ki samu wata damuwa.
Shikenan.
Ki je ki dafa.
A cikin dangina wani ɓangare zan nema?
To, to, to. Ina za ki je ƙoƙarin dafiya min kicin, za ki faɗa min kicin. Kin wani ci uwar lullubi.
Yaya ne min waya ya ce min ɗaura mishi girki, gashi nan zuwa.
Ba shakka Kausar. Yaya ya ce ki ɗora masa girki? Ah, Kausar, kin ci tafa, kin ci Lagos, kin ci Alaba Rago, har da Ogere. Ai yanzu abin da ya kamata yanzu ya kamata a ce mu raba kwana ni da ke.
Anti, ta yaya?
Ai santin na faɗa gaskiya ne ai. Ke maharramarsa ce? Ai ba maharramarsa ba ce ke. Akwai aure mai ƙarfi tsakaninki da shi, za ki yi auren sa.
Ta yaya haka zai faru, anti?
Maharramin ki ne? Ai ba maharramin ki ne shi ba.
Maimuna, me nake ji haka?
Na mugunta ko mugun hali dangina.
Wace magana nake ji kuke haka ne?
Gara in gaya mata gaskiya ta san wace ce ita.
Maimuna, kada ki ƙoƙarin katse mata farin cikinta.
Kaga, dakata dan Allah.
Maimuna!
Ka dakata min kai shiru! Ka bar ni in gaya mata ta san wace ce ita. Don ba ta san kanta ba. Bari ki ji in gaya miki. Tsincacciya ce.
Maimuna!
A bola aka tsince ki! Ke ba kowa ce!
Maimuna!
Malam Habu.
Na Malam Barau.
Ya kai da ka fito aiki ka zo ka zauna kai namijin tagumi kamar biri na kyanda.
Ba zo da rabu tagumi ba, Malam Barau.
Me yake faruwa?
Ka duba gonar nan tawa, ka duba tarin ciyawan da ke cikinta.
Ba kwana 3 na wuce kana feshi a nan ba?
To wallahi Malam Barau, na yi iya yanda zan yi.
To wani irin magani kake amfani da shi?
Ka gan shi ba, ji, kalli. Na fesa, na fesa, wallahi ba biyan buƙata. Na rasa yanda zan yi.
To wannan na 'yan kamanin mu ne tsani.
Ko?
Ƙwarai kuwa. Kaga wannan kin set?
Na'am.
To shine maganin matsalarka. Zai ƙone ma ciyawa, zai kawo ma da ƙwari, za ka ga shuka ka lub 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 inda ka san a cana.
To mu gan shi? To alhamdulillah. Ta ce na samu maganin matsala ta.
Ka samu.
Yanzu sai shanu kenan.
Wacce saniya? Me kai ka zancen saniya?
To.
Ai tsakaninka da saniya sai dai a girbe ma ita ka ci.
To.
Amma ba maganar noma ba.
To ya abin yake?
Kamfanin UIG sun tanadi kayan noma.
Na'am.
Saniya huta, ƙato ya haƙuri. Idan ka hau kan inji, sai dai kawai ka ringa gyangyaɗi zu kana tafiya, komai yana kankama.
To, ai yanzu Malam Barau, abin da ya fi sauƙi mu je kawai kafa da kafa a kai ni wannan kamfanin.
Bari in ɗan yi ma feshin ragowar magani na tuku.
To shikenan.
Malam Habu, ka ga ciyawa? Wallahi nan gaba in ta hango ka sai ta kama iyo.
Allah zai.
To ai ka rabu da matsalar ta.
To alhamdulillah.
Ka gani? Manaja! Manaja! Sabon kwastoma na kawo muku.
Muna muku maraba da zuwa UIG Agrochemical and Allied Product Limited.
Kamfanin cin mutuncin ciyawa da ƙwarin gona kenan.
To alhamdulillah. Shi ne wanda zan fara amfani da shi yanzu.
To mu shiga daga ciki.
Alhamdulillah. Yau dai na samu maganin matsalata. Kamar yadda Malam Barau ya shaida mu, an fesa kuma gashi ciyawa ta ƙone. Kai, godiya ga Kinset. Ai daga nan ma kamfanin zan nufa kai tsaye.
Tabbas babu shakka kamfanin na UIG ya kawo muku manya-manya da ƙanana injinan huɗa, power tiller wato saniya huta. Haka zalika muna da injinan casar shinkafa da niƙasu, injinan shuka wato planter. Kamfanin na UIG yana nan a lamba 15 Kankare Daula da Jami'ar Bayero kan titin zuwa Gwarzo a jihar Kano, tarayyar Najeriya. Muna maraba da ku mai siyan ɗaiɗai ko kuma sari.
UIG Agrochemicals and Elite Product Limited na Alhaji Ubala Ismail Gaya. Muna nan a gida mai lamba 15 Kankare kan titin zuwa Gwarzo, daura da Jami'ar Bayero a jihar Kanon Dabo, tarayyar Najeriya. Haka zalika akwai ofishin mu a gida mai lamba 8 Unity Road, duka dai a cikin garin Kanon Dabo. Ga masu buƙatar kayayyakin mu a sauran jihohi ko ƙasashen da ke makwabtaka da mu, sai ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 08033120075 ko kuma 08096201749 ko 08139039966. UIG Agrochemicals and Elite Product Limited. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko kuma sari, sai kun zo.
You gain, you gain, you gain.
Kana nufin Yunusa Gaya Investment?
Eh tabbas, Yunusa Gaya Investment nake nufi.
To madalla, ba mu mu sha, domin wanda bai sani ba ya sani, wanda ya sani kuma ya ƙara sani.
Yunusa Gaya Investment gawurtaccen kamfani ne da ya shahara kuma ya sani musamman ga manoma masu neman arziki daga shuka.
Kamfanin tabbas ya ƙware wajen kawo muku manya da ƙananan injina, kama daga injinan ayyukan noma tushen arziki, injinan samar da wutar lantarki wato janareta, injinan hauro da ruwa da kuma na ban ruwa.
A Yunusa Gaya Investment muna da injina manya da matsakaita da kuma ƙanana samfura daban-daban masu ƙarko, juriya, aminci wanda zai zamo riba ga masayi.
Muna da power generator da power infinite series da dangoginsu.
Akwai Honda generator, Honda Power Tiller, muna da AMM gasoline generator da Power AVR, muna da Yamaha generator da kuma Yamaha motorcycle.
Bugu da ƙari, za ku samu sufuraya da planta iri daban-daban masu ƙarko, inganci kuma a farashi mai sauƙi.
Ku dai kawai ku ziyarci ofishin Ugen wato Yunusa Gaya Investment da ke lamba 2 IB House, Zaria Road, Gyaɗi-Gyaɗi a birnin jihar Kano da ke arewacin tarayyar Najeriya.
Ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 08062293755 ko kuma 08059242170 ko kuma adireshinmu na yanar gizo yunusamuhammad477@gmail.com.
A Yunusa Gaya Investment, farin cikin ku shine namu.
A cikin dangina wani ɓangare zan nema? Ina cigiyar su na mahaifiya zai samu koko na ɓangaren abana. Ina dangina, ni yau ina dangina. A gidan da na taso na yi zaton nawa ne guna. Tun ina tatata ba na ganin su Umma da Abba. Kuma wanda ya rainan an nushe nuwa ne guna. Ashe ɓoye mun komai akai ne, wayo Allah. Daga ƙarshe sai bayan